ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata, barkanmu da asubahi, barkanmu da sake kasancewa a wannan babban masallaci mai albarka a wannan gari mai albarka, a garin Kano, a ƙasar Najeriya. Wannan ita ce mu ta biyu tare da iyayenmu mata a wannan masallaci. Kuma wannan lakca za mu yi ta ne a matsayin goron sallah don ci gaba da abin da muka fara tattaunawa a kai a wancan karo. Yau za mu zo da sabon topic wanda shi za mu tattauna ko mu fidda solution a kai. Ina addu'a ga hukumar wannan masallaci da wakilan wannan masallaci suka ba da dama na yada da'awa da kulawa da ku ɓangaren ku mata, na yin program da za a rinka yi muku lokaci bayan lokaci saboda inganta rayuwarku da kuma amsa kokenku da isar da saƙonku a duniya don a samu gyara a rayuwar mata. Insha Allah yau za mu tattauna ne akan matsalolin da suke damun iyaye mata da kuma hanyoyin warware su a shari'a. Menene ke damun mata yau? Matsalolin da su suka jawo kansu da kuma matsalolin da aka jawo musu ko aka ɗora musu. Yaya za a yi a warware? Wani hali ya mace take ciki yau a ƙasar nan? Wani irin rayuwa ya mace take fuskanta a cikin wannan al'umma? Sannan yaya za a iya taimaka mata da ba ta shawara? Ya kuma za a iya yaye mata wannan baƙin ciki da damuwa? Sannan ya za ta iya magance matsalolin da za ta iya fuskanta, ko ita ko 'yarta ko jikanta? Shine abin da za mu tattauna a kai insha Allah. A babi na shimfiɗa, kowa ya sani, ba sai na tsawaita bayani ba. Idan aka ce mata, almar'a, mace, to tun a tarihi a da an yi ta jefa ya mace cikin tasko da baƙin ciki da damuwa. Addinin Musulunci shine ya zo ya yaye mata wannan damuwa, ya ɗora ta akan turba ta ƙwarai, kuma ya bata hakkinta, ya kuma riko da hannunta, ya nuna mata ga yadda za ta rayu. Masu zalunci sun daɗe suna zaluntar mata, suna shiga hakkinsu a tun lokacin jahiliya, ba lokacin Musulunci ba. Suka yi ta abubuwan da suka yi. Allah ya kawo annabi, annabi ya zama haske ga wannan halitta ta mace. Allah dai ya ce duk ɗaya muke, ba wani bambanci a wajen Allah tsakanin ya mace da namiji a wajen aiki da shiga aljanna. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, har zuwa ƙarshe. Duk inda Allah ya ambaci namiji musulmi dan aljanna, sai kuma ya ambaci mace musulma yar aljanna. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun. Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, Namiji yake ko mace yana mai imani da Allah, Allah ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu raya shi rayuwa wacce take mai daɗi. Ba inda aka ce namiji ne zai riga mace shiga aljanna, ba kuma inda aka ce mace ce za ta riga namiji shiga aljanna. Wai ina nufin jinsin mata, sai dai akwai annabawa, wannan kuma sanannen abu ne, ba da su muke buga misali ba. Ita mace in ta dage da ibada, ta ba Allah, ta yi aikin ƙwarai, ba mamaki ta riga mai gidanta shiga aljanna, ba mamaki ta riga ubanta ma shiga aljanna. Da haka Allah bai tauye ku ba, kuma bai kamata wani ya zo ya tauye ku ba, kuma bai kamata ku jefa kanku cikin kaskanci da tozarta da wulaƙanta ba. Ina gaya muku wannan maganan, wallahi za ta yi muku amfani nan gaba akan jikokinku da tattaɓa kunnanku, saboda idan ba mu gyara tsarin rayuwar da muke ciki a yau ba, to za a zo a wayi gari wata mamacin za ta ce ita ta yi da na sani, da ta sani ma da ba mace Allah ya halicce ta ba. Saboda an canja abubuwa, ana kuma kan canja su, ana ta ɓata al'amura, san zuciya ya yi yawa. Allah ya sauwaƙe. Haka kuma ki mutunta kanki, ke ya mace, ki kimanta kanki, ki sani kina da daraja, kina da ɗaukaka. Amma abin tausayin, duk wanda bai san kansa ba, to zai wulaƙanta kansa, ya tozartar da kansa, har ma wani wulaƙantacce shi ma ya samu ƙofar da zai wulaƙanta shi. Wanda yau mata da yawa idan su ya rufe, sun kasa gane su suwaye, sannan ya za su iya kimanta kansu, ya za su iya daraja kansu, ya za su iya tsare mutuncin kansu, ballantana wani ya zo ya daɗa ba su wannan kima tasu. To ku yi ƙoƙari ku rinka samar da awareness, kowace ya mace ta san meye ita. Ku daina yin abun kunya da za ku kunyata mata, da abun wulaƙanta kai, da abun tozarta kai, da tallata kai, da mai da kai arha, da mai da kai ba kima. Ba daidai ba ne. Wani abun ko ba ke kika yi ba, idan kin ga 'yar uwarki mace ta yi, to sai ki tsawata, saboda taɓa kima ku ne kuma taɓa darajar ku ne. Zan kawo abubuwa guda 10 waɗanda matsaloli ne na mata a yau, kuma zan yi ƙoƙari duk matsala idan na faɗa in faɗi meye shawara, ya za a yi a warware ta, don nufinmu shine a gyara. Abu na farko, akwai matsalar jahilci, rayuwa akan rashin ilimi. Wani malami ya ce: wal jahlu da'un qatilu wa shifa'uhu amrani fi tartibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnatin, wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani. Jahilci cuta ce mai kisan kai. Duk wanda ya sifantu da sifa ta jahilci ya ɗauko makamin da zai kashe kansa, da'un qatilu. Amma abin da yake warkar da wannan cuta wasu abubuwa ne guda biyu, iri ɗaya ne, haka Allah ya kawo shi ne, alkitabu was sunna. Duk wanda ya samu ilimi na alƙur'ani, ilimi na sunna annabi sallallahu alaihi wasallama a matakin farko, sannan ilimi na zamani, to ya korar wa kansa jahilci, ya korar wa kansa kashe kansa a duniya yana raye. Dan akwai waɗanda suna raye amma matattu ne. Aljahilu mayyitun walau kana hayya. Jahili matacce ne ko da yana raye. Jahili ko yana raye sunansa gawa, bai da amfani, saboda bai yi abin da Allah ya turo shi a bayan ƙasa ya ba. Magana ta gaskiya, idan mace tana so ta tsare kimarta, ta tsare kimar yarta da jikarta, to ta yi ilimi. Karki kuskura a kai ki gidan miji ba ki da ilimi. Karki kuskura ki kai yarki gidan miji ba ilimi. Wannan ilimin kuma guda biyu, da na addini da na zamani. Mace tana zamantowa mai ƙaramin daraja, mai ƙaramar kima idan mijinta ya fahimci cewa ba ta da ilimi. Amma ilimi shi ke ɗaga 'yar talaka ya mai da ita babba.
Da ilimi ne zai baki kariyar da ƙarfin jikinki bai zai baki kariya ba. Wata tsiyar in an tashi za a iya miki, za a yi miki ita, idan an tuna ilimin da Allah ya baki sai a daga miki gaba. Babu wata uwa a cikinku da za ta yi sha'awar bayan ta aurar da yarta ta mutu a wulaƙanta mata yarta, a tozarta mata yarta. Babu wata a cikinku wanda za ta yadda da wannan. Da haka ku kwato 'yancin kanku da neman ilimi. Ba zama yarinya tana buɗe baki a kai ta makaranta. Wallahi ina gaya muku wannan yana da consequences. Akwai damuwowi da yawa in aka gaya muku rayuwar mata jahilai a ƙasar nan, labarin bai da daɗi. Ku yi haƙuri, ko a birni kuke, wataƙila wannan karatun ba lallai ku iya fahimtar sa ba, amma ku je ku ga 'yan uwanku mata a ƙauyuka, bauta, azaba, ba daɗi wallahi, kamar ba 'ya'yan musulmi ba, kuma kamar ba su da wata kima. Iyaye su ta haihuwa suna tara 'ya'ya, amma ba su san ya za su iya inganta musu rayuwarsu ba. A ɗauke ta a kai ta aure inda bai kamata ba, a tozarta ta, a wulaƙanta ta, a ja ta a ƙasa, ta mutu da baƙin ciki, ta rayu cikin baƙin ciki, kuma wannan abin ya shiga jininta, ya shafi jikokinta da tattaɓa kunnenta. Ba maganar ilimin addini, ba maganar ilimin zamani, sai talla, sai zuwa gona, sai roro, sai abubuwa na tozarta. In ka je kasuwar ƙauye kaga 'yan mata, kaga abin da ake yi da su, za ka zubar da hawaye. Duk wannan wa'azuzzukan da ake yi duk a birni ne ake yi, amma akwai ɗanyen aiki a ƙauyuka. Ba su ma san fa mai ake ciki a rayuwa ba, ba su sani ba, wala ba su sani ba, kamar ba mutane ba wallahi. Uwarta a haka ta taso ta yi wannan rayuwa, da haka ita ma a haka za ta taso ta yi wannan rayuwa. Da haka dan Allah wannan saƙo ya isa a birni da ƙauye. Wayayyun mata a cikinku, ku buɗe ƙungiyoyi da za ku rinka fita ƙauyuka. Kar ku rinka kafa ƙungiyoyinku a cikin birni kaɗai, ku ciyar da masu ƙarfi ƙarfi, ku ƙara musu ƙarfi. Ku rinka fita waje don awareness, wayar da kai. Akwai abin da za ka yi na bayani, ko baka ja aya baka ja hadisi ba, kawai kana wayar da kai, za ki samu lada. Ku nuna musu mutuncin kare kai da darajta kai da kimanta kai. Allah ya mana afuwarsa. Da haka ku yi karatu, ku je makaranta, ba sai na yi fashin baki ba, tun da yarinya ta tashi kawai a kai ta makaranta, a kai ta ta islamiyya, a kai ta ta boko, a ci gaba da haƙuri da biya mata kuɗin makaranta. Idan ubanta bai biya mata ba, karki ce shikenan ai yarka ce, tunda baka biya mata ba kai ka jiyo. Fita ki nema abin da zaki nema ki biya wa yarki kuɗin makaranta. Kin ji? Wannan tunani da ake da shi a da, wai ai ubanta bai biya mata ba, ni ina ruwa na, an daina. Ke da wahalar naƙuda, ke da barin yarki ta lalace. Nawa ne uban yake faɗuwa ya mutu ya bar miki yayan yana kabari? Akwai wani kanin miji da zai taimake ki? Akwai wani wan miji da zai taimaka miki akan yayanki? Yau akwai wani dangin miji da yake da kishi da zai taimake ki akan yayanki? Kina yaudarar kanki. Ba za su yi ba, ba sa yi. In kin ga dangin miji sun neme ki bayan mijinki ya mutu, to mijinki ya mutu ya bar maiƙo. Idan yana da kuɗi nan kan zaki ga dangi har wanda baki sani ba, zurubtu, wannan ma ƙaninsa ne, wannan ma yayansa ne. Wallahi haka za su yi ta cika miki gida. Kuma abin tausayi, na sha faɗa ina maimaitawa a karatu, a wa'azi, har yanzu gwamnati bata ji ba, wataƙila wasu manyan malamai ma ba su ji ba, sannan masu kula da haƙƙi ba su ji ba. Mace ta zo mijinta ya mutu ya bar mata 'ya'ya 5, 6, 7, 8, 9, 11, ya bar dukiya na 'ya'yansa su ci gado. Karkab wani ƙanin miji mara kirki, wani yayan miji da ba a san shi ba mara kirki, Wai shi za a ɗauki dukiyar nan a danƙa masa, a ce ga dukiyar 'ya'yanka, 'ya'yan yayanka, ke uwar da kika haifa ba za a baki ba. Wallahi akwai wata ta ce tumuni na ma 1/8 ɗina ma hana ni suka yi. Da haka shi wannan ƙanin mijin zai je ya gina sabon gida da kuɗin gadon 'ya'yanki, kina kallo baki sake magana ba. Ya ƙara aure da kuɗin gadon 'ya'yanki, baki sake magana ba. Ya kai 'ya'yansa makarantu masu tsada, ke kuma 'ya'yan marayun ya wulaƙanta su, duk lokacin da suka je da zagi zai kore su. A kore su daga makaranta, kuɗinsu yana hannun ƙanin ubansu. Me laifin ubansu ya mutu? Wallahi akwai matar da ta zo wata rana a makarantarmu, malam ya san makarantar, mace ce babba mai daraja. Aka zo ana koran kuɗin makaranta, ta zo ta ce, malam ina son ganinka. Na ce ya aka yi hajiya? Tana fashewa da kuka. Ta ce yanzu malam ni yau ni za a kora akan kuɗin makaranta. Ta ce mutuwa ba ta yi ba malam. Na ce me ya faru? Ta ce ai ni kam sai dai in biya wasu kuɗin makaranta. Ta ce malam abin da ya faru, mijina Allah ya masa rasuwa, ban daɗe da yin takaba ba. Duk dukiyarmu da ta ‘ya'yana gaba ɗaya, ƙannan miji da yayyen miji sun kwashe. Kuɗin wuta na NEPA sai na buga waya a ba da. Abincinmu in ya ƙare sai na yi ta kira in ce a kawo. Dukiyar ‘ya'yana hatta waɗanda suka girma an riƙe an hana su su yi tasarrufi da shi, ba a yadda da ni ba, amma an yadda da ƙanin miji ko yayin miji. Ni da na yi naƙuda, ni da na haifa, ba aminta da ni ba. Kuɗin gado na ni kaina 1/8 ɗina ba a bani ba. Kullum cewa ake a yi haƙuri za a bani, za a bani, har yau ba a bani ba. Yau gani na zo lokacin biyan kuɗin makaranta ya yi, an sa ni a listin waɗanda za a kora. Sai ta fashe da kuka. Ta ce malam sata zan yi, karuwanci zan yi, da ni da almajirin bakin titi ba da bambanci, mai gidana kuma ya bar dukiya ta fitar hankali. To wannan ma sai an sake wani tsari, sai an duba an gyara. Ba yadda za a yi uwar da ta haifi ɗa a hana ta tasarrufi da dukiyar ɗanta ko ɗiyarta. Wata fa yarta budurwa ne, ita za ta aurar da ita, amma ba ta isa a ba ta kuɗin da za ta yi mata sayayya ba, sai ta rubuto ta buga waya. Na yadda akwai rashin gaskiya, na yadda akwai cin amana, na yadda akwai abubuwa waɗanda suke ba na daidai ba. To amma dai uwa ba wasa ba ne, bai kamata kuma a yi wasa da uwa ba gaskiya. Uwa ba wasa ba ce kuma bai kamata a yi wasa da ita ba. To ki rubuta wannan abun taskun, kin ganki nan, duk da mai gidanki ya faɗi ya mutu, duk abin da ya mallaka ba lalle ya zama yana hannunki da 'ya'yanki ba. Kina kallon ƙanin miji ko yayan miji zai je yana canja gidaje, yana hawa motoci masu tsada. Shi ma wannan ku rubuta cikin matsaloli ne wanda ya kamata a yi ƙoƙari a gyara. Masu rayayyun waɗanda ba su mutu ba, masu dukiyar za su iya samar da gyara, da kuma alƙalai da malamai masu wa'azi a fitar da wata gada tsaka-tsaki, amma tozartan da wulaƙancin ya isa. Bayan nan duk wacce ta kuskura ta aurar da ɗiyarta ba ta yi karatu ba, to shikenan ta bata ƙwaryar ɗibar wulaƙanci a gidan mijinta. Kina zaune duk matsayinki, za a je a kawo wata wacce ta fi ki ilimi, ta fi ki karatu, ita za ta rinka juya gidan, wadda ita ce mai ilimi. Shi yasa ban taɓa goyon bayan a bar mace ba ta karatu ba. Ta yi ilimi, ta yi karatu, amma ta tsare mutuncinta, ta tsare addininta. Mace za ta iya zuwa kowane matsayi ake so idan ta kare addininta ba tare da ta taɓa mutuncinta ba. Kuma ni ban yarda a ce duk wai a ce duk matar da ta je ta yi karatu za ta zama yar iska ba. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Da haka ku yi ilimi na addini a matakin farko.
Ƙur'ani nan da ake haddacewa ku haddace, hadisan nan da ake karanta ku koya. Duk irin wannan wa'azuka da muke tara ku muke muku, kuma ya zama akwai wakilai a cikin ku nan gaba za su rinka iya yi muku. Sannan ilimin zamanin nan larura ne, shi ma ku yi shi don neman wa kanku mutunci da daraja. Da yawa mun sha faɗa, maza faɗuwa suke su mutu su bar mata. In Allah ya taimake ki, yar takardaki, yar diploma ne, yar NCE ne, kika tsare mutuncin ki, kika yi, tana nan aje ko da baki aiki. Ran da mai gidan ya faɗi ya mutu, ai ko wata makarantar firamare ki je ki koyar, ki samu abin da zaki ciyar da 'ya'yanki, ki aurar da yarki budurwa da aka mutu aka tafi aka bar miki. Ko wata makarantar mata ne, ai zaki iya zuwa ki yi aiki. Ko wata ma'aikata ce ta mata, zaki iya zuwa ki yi aiki. Me laifi ne mace ta lulluɓe jikinta, ta rufe jikinta, ta fita ta yi aikinta? Babu wani laifi a ciki. Abinda ba a so, wulaƙanta kai, tozarta kai, cin mutuncin addini da cin amanar aure. Ku waye, ku zama masu ilimi don ku tseratar da kanku daga wulaƙanci da tozarta da yau da yawa daga cikin iyaye mata suke fadawa. Idan kun fahimci nasihata, za ku ci riba. Idan ba ku fahimta ba kuma, to gaskiya za a daɗe ba a warke daga wannan ciwo da ake fama da shi ba. Wallahi malam, abin da zai baka ciwo malam, kaga 'yan mata a cikin unguwanni yau a garin nan na Kano, ganda gandan 'yan mata, ba islamiyya, ba boko, ba mijin auren. Idan ba a sami mijin aure ba, ki shiga makaranta ba, ki rinka zuwa karatu, alƙalli a tsince ki a hanya a ce daga makaranta ki ga dawo. Ga makarantun matan aure nan da yawa, ga makarantun islamiyya nan da yawa. Ke jira kike kawai a gayyaci biki, a lokacin zaki ke cire ne, ke ado, ki fidda tsiraici, ki je ki halarci biki, amma kanki ba komai, ba ilimin addini, ba na zamani. Mijin auren ma ya gagara. A haka zaki tsofe, tsufa ya zo miki. Da kin ɗan ɗaga darajarki da ya fi miki, da kin ɗaga kimarki da ya fi miki. Ko 'yan kwasa-kwasai ɗin nan da ake yi, ku je ku yi, ku tsare darajar ku, ku yi. Shi ilimi baya faɗuwa a banza. Ɗauki ki yi, ajiye takarda, za ta miki amfani. Kina karatunki na addini, kina azuminki Litinin, Alhamis, kina sa hijabinki da niƙabin, kina rufe jikinki, babu wata illa a ciki. Allah ya ganar da mu. Da haka ku yi ilimi, ku yi koyi da Nana Aisha. Imamu Zahabi ya ce ban taɓa ganin mace a duniya mai ilimi irin Aisha ba. Aisha ta fidda ku kunya, amma yau ina mata da za su yi koyi da Nana Aisha? Kuma duka ilimin da na zamanin da na addinin duk tana da shi. Don likita ce ma Aisha, tana da ilimin likitanci. Urwa ibn Zubair, dan gidan Nana Asma'u yar uwarta, ya ce ya Aisha, wai ke kam a ina kika samu ilimi? Ke ne Qur'ani, ke ne hadisi, ke ne lugar Larabci, ke ne fiqihu, ke ne kaza. In an zo maganar likitanci ma, ilimin likitanci ma kina saka baki. Yaya aka yi ke wannan ilimi? Tace tsabar zama da Annabi, ina jin bayanan da yake, ina ta haddace, ana kiyayewa. Waƙoƙin Larabawa tana gaba, tarihin Larabawa, tarihin addini, duk Aisha tana gaba. Zahabi ya ce baya ita ilimi a duk mata a duniya, ba wanda ya kai na Aisha ilimi. Amma yau ina masu gadon Aisha a cikin ku? Ina masu gadon Aisha a cikin ku? Kuma akwai abubuwan da ake da buƙatar ku yi ilimi a kai, da na zamanin da na addini. Yanzu ko larurorin mata, wata ta ce bari ta yi karatu akan jinin mata kawai addini, za ta ƙware ne akan harkokin jina ne da mata suke. Ki zama expert, duk wata mai larura al'ada ta neme ki a waya, za ki ba da amsa. Ba ki taimaka ba? Wallahi kin taimaka kuma kin agaza. Ashe idan kika yi ilimin, akwai gudunmuwar da za ki iya bawa addini. Nawa ne makarantun Alkur'ani na hadda na mata zalla a Kano? Nawa ne makarantun matan aure wanda asalinsu na mata ne?
Nawa ne boarding schools da ake da su na karatun addini a nan garin Kano? Ko dan ki nemi kuɗi ma da shi ma, sai a kawo miki ya daga Nijar, sai a kawo miki daga Chadi, sai a kawo miki daga Kamaru, in an san akwai tsari a wurin. Amma babu. Yarinya da ta tashi bini bini, tana tashi ta kai shekara 17, 18, shikenan ita ma gidan aure miji, gidan miji za ta tafi. Ba tunani ya zan inganta rayuwata da ta jikokina nan da shekaru 50 da zan yi. Ba mamaki daga shekara 17, 18 da aka miki auren nan, za ki ƙara shekara 50 nan gaba. Wannan ilimin da shi za ki rayu. Da haka ki yi ƙoƙari ki shiga gidan miji, ki aure da kimarki da darajarki. Kuma ko da an je gidan miji, ba a daina neman ilimi, ba a daina neman karatu. Allah ganar da mu. Abu na biyu daga cikin matsalolinku wanda yau ku kuka jefa kanku shi kuma wannan shine bibiyar gidan bokaye, abokantaka da bokaye da matsafa. Yau Allah ya kawo mu lokacin da mata suna ganin, wasu daga cikin mata suna ganin ba za su iya rayuwa ba sai da bokaye, sai da malamai 'yan duba, matsafa. A nan kuɗinku yake ƙarewa, a nan kayan ɗakinku yake ƙarewa. Wacce za a yi aurenta a cika mata ɗakinta da miliyoyin kuɗi, kayan kuɗi, amma a hankali sai ta sai da kayanta tana bin bokaye, saboda ƙawarta ta ce mata, ya haka za ki zauna ba kya bin malamai? Ki sai da gadonki, ki sai da kujerunki, ki sai da kafet ɗinki, ki sai da center table ɗinki, ki sai da kaza, ki sai da kaza. Kuma duk kin gama sayarwa, har yanzu dai mijin ya ƙi mallakuwa. Kin gama bin bokayen, amma buƙatar ki ta ƙi samuwa. Binne-binne yau a gidan mata, tsafe-tsafe a gidajen wasu daga cikin mata, abun ya zama la haula wala quwwata illa billah, bai zai lissafu ba. Dan Allah iyaye mata, ku yi ƙoƙari mu tsarkake gidajenmu daga wannan kazanta. Ya saba wa addini, ya saba wa shari'a. Manzo Allah yana cewa man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je wajen boka ko mai bugun ƙasa ko mai da'awar ya san gobe, kowaye a cikin ku in ya je ya gaskata abin da ya gaya masa, to ya kafirce da abin da Allah ya zo wa manzon Allah da shi, shine Alƙur'ani. Duk wacce ta daga kafa ta je gidan wani malami da sunan boka, da sunan neman taimako, aka ba ta binne-binne da tsafe-tsafe da shafe-shafe da makale-makale, kika taho da shi, kin kafirta da abin da aka saukar wa Annabi Muhammadu. A riwayar Muslim, manzon Allah ya ce duk wanda ya je gidan boka ko gidan matsafi ko mai binne-binne, sallarsa ta kwana 40 Allah bai zai karɓa ba. Da aka ki sani, da kin taka kafa ko kawa ta ɗauke ki ta ki raka ta, sallar ki ta kwana 40 kin barar da ita tun daga layin gidan bokan nan. Sai kin yi kwana 40 kina sallah, Allah ba ya karɓa. Gwanda mu gaya muku wannan ku sani. Maganar mallake miji da zuwa gidan boka, ba a nan ake mallakan miji ba wallahi, ba kwa zuwa makaranta ne. In dai namijin wannan zamani ne, akwai hanyoyin da za a mallake shi dubu, ba sai an je gidan boka ba. Daman shine ƙarshen abin da kuke so a rayuwa. Ki tabin gidajen bokaye saboda ki cutar da kishiyarki. Abin da ya fi ƙarfinki ba ki mai da shi wasa ba. Duk yadda mijin naki yake son ki kuma yana son wata, ya auro ku ya ajiye ku, ku yi haƙuri ku zauna lafiya. Maganar binne-binne, maganar biye-biye, maganar yaya zan rataya in hana ta kaza, duk wannan tsohon tsari ne, an daina yi. Idan wata ta dame ki, ita tana bin malamai, tana bin bokaye, ke kuma ki dame ta da tashi da daddare da azumin Litinin da Alhamis, wallahi bata isa da ke ba. Da Da yawa mata suna kawo mana fatawa, malam kun mana wa'azi, kun ce a daina zuwa gidan boka, a daina kaza, amma ni wallahi malam kishiyata kullum bin malamai take yi, malam ta hana ni zaman lafiya da mai gidana, malam ta raba mai gidana da 'ya'yansa, malam ta raba kaza, ni na rasa. Taimako ana bayarwa a Kacako, kanwar uwata ta ce akwai taimako ana bawa a Wudil, ta ma ta ce min a can wani ƙauye a Nijar in na je kamar yankan shakku duka. Wallahi karki je zaki rabu da imaninki da addininki. Kin san da me zaki dame ta? Tashi da daddare ƙarfe 3. Wallahi iyayena mata na gaya muku, duk wacce ta dame ki a gida ko duk wanda i dame ki, ki yi haƙuri ki rage bacci cikin dare kawai. In dai zaki daure ki cika mana wannan alƙawari, 3, 4 zaki tashi idan ki biyu kina sallah kina gaya mahaliccin sammai da ƙasai, zai gama miki yaƙin. In za ki riƙe azumin Litinin da Alhamis, kullum bakin ki a rufe Litinin Alhamis, wallahi ba wata fasikar kishiya ko fajirar kishiya ko matsafiya ko yar bunne-bunne ko yar mallakan miji da za ta danne ki. Wallahi sai dai su yi ta yi su ga kawai kina ta ci gaba, kuma sai an neme ki, wallahi sai an nemi ina sirrin yake. Ta haka mantawa kuke yi, ga maganin amma sai ku bari. Manzo Allah ya ce duk wanda ya tashi cikin dare ya daga hannu ya roki Allah, Allah da kansa yana saukowa zuwa wannan sama yana cewa hal min da'in, akwai mai addu'a in amsa masa, hal min mustaghfirin fa astaghfira la ko fa aghfira la, akwai mai neman gafara in gafarta masa, akwai mai neman taimako in taimaka masa, akwai mai roƙo in bashi. Ke da kike da damuwa, ga Allah ya sako wannan sama a ƙarshen dare, hina yabqa thuluthul layl al-akhir, a ƙarshen dare Allah yana kira ina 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 ina. Ki gaya wa Allah mana, ki ce ya Allah ka ɗauka mun nauyi, Allah ka yi mini wannan yaƙi, Allah sun sa ni a gaba, Allah ka mun maganin su, Allah sun raba ‘'ya'yana da ubansu, Allah ka yi mun maganin su, Allah sun shiga tsakanina da mijina, Ubangiji Allah ka daidaita tsakanina da shi, Allah duk abin da suke kulla mini, Allah kai ne Ubangiji na, kai ne dogara da shi, ya Ubangiji kai kace na kira ka, ya Allah gani ina kiranka, ya Ubangiji kai mini alfarma. Wallahi Allah bai wulakanta ki. Ku dai mai dukiyar ku, kuma ku kai sadaka masallaci ba, kuma ku ciyar da marayu ba, kun kai wa boka matsafi, ya za ku samu biyan buƙata? To yana daga cikin masifar da take damun mata a yau shine ƙulla abokantaka da ƙawance da bokaye. Yau duk malami a ƙasar nan da yake yana ba wa mata magani, gidansa a cike ki, motoci za ki rinka gani faki yadda kika san gidan biki a gari, saboda yana bayarwa, kuma tun makareta ne, matsafa ne. Da haka mata Ahlus sunna da kuke jin wa'azi, kuke sauraron malamai na sunna, kar ku jefa kanku cikin wannan bala'i. Duk abin da ya dame ku kawai ku riƙe Allah. Shi fa Allah yana iya maka maganin komai, ko da baka da dangi, baka da dan uwa. Azzalimin miji hada shi da Allah, muguwar kishiya hada ta da Allah, ƴan uwan miji masu gaba da ke hada su da Allah, mahassada da suke neman su kore ki a gidanki hada su da Allah. Yawaita yin sadaka, yawaita ciyar da abinci, dan abin da kika samu bayar ki tawassuli da shi ga taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma wallahi boka is not the solution. Bin boka ba shine solution ba, kuma bin boka ba shine waraka ba. Amma yau da yawa daga cikin mata sai dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kare su, ya tsare su. Tsafi, tsafi, wai a ce wai zaki mallaki mijinki mai tsafi. In kika tsafe shi ya haukace, to ya zaki kin mallaki mahaukaci? Shirme. Kuma yau kika wayi gari mai gidanki baya iya komai sai abin da kike ce, to me amfani ya zama mai gidan naki? Babu amfani. Wani ya ce malam ina son matata amma ta ƙi ta yadda da tauhidi. Na hana ta bin bokaye amma kudinta gaba ɗaya duk abin da na bata gidan bokaye ke karewa. Ce wata rana malaman bokayen nan sun je sun bata kayan tsafi. Ya za ta yi? Shine a samu ƙofar ɗaki na a binne min wani abu, in dai na tsallaka an gama da ni.
Yace da Allah ya zo taimako na, na yi tafiya ta nemo mai aikin tayil. Mai gadi na kuma daman kyamara ne, mai sa ido ne, ta ɗauka aikin gadin kawai yake, a'a, yana sa ido a kanta. Sai ga mai aiki ya zo, ya zo ya rako shi, ta manta. A san in za ka tona ramin mugunta ka tona daidai tsawonka. Ce sai ya ga yana aiki, ya ɓare tayil ɗin ƙofar mai gidan, ɗakinsa, turakarsa. Aka ba shi wani abu ya ɗauka ya sa, ya mai da tayil ya goge, ya sa siminti, farin siminti ya rufe. Don Allah ya za a mai gidan nan ya gane? Kawai idan ya riga ya tsallaka, tsafin da aka yi, in ya riga ya tsallaka, zancensa ya ƙare. To wannan shine dalilin da ya sa malamai suke cewa duk wanda zai aure ya yi ƙoƙari ya auri mace mai aƙida, mai musulunci, mai shari'a, wacce ta yarda da Allah shi kaɗai. Duk wanda ya je gidan iyayenta wanda suna bin bokaye matsafa ya auro ta, to ke kanki kishiyar da aka kawo miki irin wannan, to sai dai ki karasa da la hawla wala quwwata illa billah. Ba su da amana, ba su da gaskiya. Yana dawowa mai gadi ya ce, "Alhaji, kar ka shiga gidanka, kar ka shiga ɗakinka." Me ya faru? Sai shawara na bayar, kar ka shiga. Ka je ka sa ka ɗage wannan abun taka takalmin, ka sa a buɗe maka wannan tayil ɗin a hankali, akwai ajiyar da aka yi a wurin. Haka aka yi aka buɗe. Da aka buɗe kuma aka ga gashi an saka sunansa, an yi menene, an yi menene, an yi menene duka, saboda matarsa ta mallake shi, ta yi abin da ta ga dama a kai, kuma ta hana shi tasarrufi a rayuwarsa. Kin cuci kanki, kin zalunci kanki, kuma kin yaudari kanki, kuma ƙarya kike yi, ba akan daidai kike ba wallahi. Za ki yi ki gama, duniya ne, watakila ki riga shi mutuwa, watakila ma saura miki ƙiris ki mutu. Haka wallahi ku kula. Kuma wannan abin da zai baka labari damuwa wallahi ya fi yawa yanzu a cikin birane. Yawanci matan manya tsafi da sihiri da bin boka, yawanci ba su yarda su rayu a haka ba. Manyan mata, matan manyan mutane, yawan yawan su, sai dai wanda Allah ya kiyaye kawai. Ba su yarda Allah ne yake bayarwa ba. Kin fa aure shi bai da komai, yau Allah ya mai da shi matsayin da ya samu. Wannan matsayin da ya samu da bin boka kika samu, mijin ke samu wannan matsayi, ba Allah ne ya bayar ba? Wannan Allah yana nan, shi zai ci gaba da baki. Ku ci arzikin tare, ku ci mulkin tare, ku ci wadatar tare. Fada tsakanin kishiyoyi, zan zo ne magana akan alghairatu shadida, matsaloli ne. Da haka iyayena mata, ku cire kanku daga wannan bala'i na bin bokaye da matsafa. Ku daina asarar kuɗaɗenku da asarar imaninku. Wallahi duk matar da ta mutu tana bin gidan bokaye da matsafa, to ita da ganin aljanna kam sai abin da Allah yi. Kar ki bari ki mutu a cikin wannan yanayi. Abu na uku daga cikin matsalolin da suke damun ku yau shine, wa zan aura? Kun gane me nake nufi da wa zan aura? Wa zan aura, wa zan aura yata? Wannan damuwa ce babba duk inda ya mace take, kuma duk inda uwa take, da zarar yarta ta girma, kai duk inda uba yake, inda mai addini ne a yau, yana ta tunani da fargabar waye ne zai auri yarsa, ko kuma ke ɗin a matsayinki na budurwa, wa za ki aura? Bazawara kan ita kan daman ta shiga uku, ta riga ta san me ta tarar. Wataƙila ta ma fi budurwa jin tsoron ƙara aura, saboda ta san azabar da dare. Wannan challenge ne babba. To ya za mu yi mu magance wannan fargaba na wa zan aura, wa zan aurarwa? Na farko, ku yi wa 'ya'yanku tarbiyya islamiyya, ita muke kira akai, ita muka yarda da ita a matakin farko. Sannan ku wayar da kan 'ya'yanku su zama wayayyu, kar su zama gidadawa. Su samu wayewa ta addini a matakin farko, Sannan kuma ku yi musu guziri da ilimi na zamani, ku koya musu sana'o'i. Ba maganar yarinya sai ta je gidan miji za ta koyi sana'a, an daina wannan. Tun yanzu ki koya wa 'yarki sana'a. Wata yarinya ta ce, na duba, na duba, na ga me zan fara yi kafin shiga gidan miji. Ta ce bari ta riƙa zuwa da sassafe idan Fulani sun kawo nono a kasuwa, ta je ta sayo, ta biya gurin kwakwa ta sayo, ta biya gurin da ake abin ɗin gyaɗa ta sayo, ta harhaɗa da ɗan siganta mai kyau da ɗan ƙanƙararta mai kyau, sai ta rinƙa yin nono ta dama shi da 'yan robobi ƙanana daidai gwargwado. Da rana ta yi sai a rinƙa aikowa gidan nan ana ce akwai nono, eh akwai. Kana sha, kana shan kwakwa, kana taunawa da gyaɗa, kana taunawa da kaza. Layi ake mata. Wannan yarinya ce budurwa kafin ta yi aure. Da yawa ina so in shaida muku a yau, ina miki maganin wazan aura ne, maganin bakin ciki in kika yi aure kika fada hannun da ba a yi sa'a ba, to wannan zai rage miki raɗaɗi. Akwai 'yan mata da yau wallahi ba sa buƙatar uwarsu ta sai musu gado ko katifa, wallahi. Kun san da wannan? An ci gaba, an waye, ba fasadi ba barna, amma ta zama wayayya, ta yi ilimin da ta yi karatu, kuma akwai sana'a da abin da take samu shi take tarawa ta sai gadonta, ta haɗa kayan kicin ɗinta. Akwai yarinyar budurwa da na sani, wallahi da kanta take haɗa kayan kicin ɗinta, da ta ɗan tara kuɗinta ta je wancan babban shagon ta zaɓi cokalanta masu kyau, ‘yan kwanukanta masu kyau a cikin katon katon ta siya ta kawo ajiye tana tarawa. Wannan uwarta bata ce komai ba, ubanta bai ce komai ba. Dan Allah bata rage wa iyayenta raɗaɗi ba? Yanzu ke Binta, uku, biyar, shida, bakwai a gidanku duk kun taso, yar kishiya kaza ta daga, yar kishiya kaza, wata tsakaninku da ita wata 4, wata tsakaninku da ita shekara 1, duk kun kai munzalin aure. Ubanku ya yi ritaya, ubanku hawan jini ya kama shi, ubanku ciwon suga yake fama da shi, ubanku bai da sana'a mai ƙarfi, da wani kuɗin zai aurar da ku? Kawai sai 'yan mata sai su zo su miƙe kafa suna jiran washe ubansu ya aurar da su, kuma da iyayenku hawan jini ya karu a kansu. Tsoho ya zauna ya ta kuka da daddare, ba a sani ba ashe 'yan matan da suke sa shi kuka saboda bai da kuɗin da zai aurar da ku. Uwarku nauyi, ga yayyanku nan sun gama jami'a ba aikin yi, ga ɗinki ana yi kin ki koya, ga sana'a na mata ana yi, ga hijabai, ga takalman yara, ga wa ya ce miki ke kina budurwa ba za ki koyi sana'a ba? Kun ga muna muku wa'azi ne, muna lura da zamani da canjawan al'amura, ku yaye wa kanku bakin ciki. Wannan laccar ina magana ne akan yaya mace za ta yaye wa kanta damuwa da matsalolin da yake damunta. Ni a yanzu haka a wayata ban san iya adadin yara 'yan mata da sun kai munzalin aure amma ubansu bai da kuɗin auren da su, suna neman taimako ya za a aurar da su. Ga shi ga manemin an ɗaga, an sa masa wata 7 an daɗa ɗagawa, an ƙara wata shekara an ɗaga, saurayi ya ce zai fasa, ita ba ta da shi, ubanta ba da shi, kuma ba ita kadai ba. Za ki ga wata a gida su su huɗu kansu ɗaya, an so a haɗa su. Ke yanzu aurar da ya mace guda ɗaya ku tambaya miliyan nawa ake kashewa. Kujera fa yanzu kana ɗaga kujera mai arha miliyan kaza ne. Kujerar 700,000 ɗari kaza ba ta ganuwa, katakon banza ne. Gado yau na 100,000 kaza bai isa a gan shi ba. Kayan kicin ku guje ku gani, sai ki zuba miliyan 5 a kicin ɗinki bata fito ba. Iyayena mata, ku gaya mini ya za ku magance wannan tasku da bakin ciki, sai kun sake tunani. Magana in zauna a gida in jira ubana ya min, maganan in zauna a gida in jira uwata ta yi min, maganan in zauna ina jiran gudunmuwa an daina. Ku tashi ku miƙe ku yi sana'ar da za ta taimake ku ba tare da ta taɓa mutuncinku da addininku ba. Yan saide-saide ne a gida da yawa, sana'ar da 'yan mata za su iya yi bai taɓa mutuncinsu ba. Wallahi akwai yarinya, yarinya ce budurwa, wallahi tela ce, wallahi layi ake mata. Kin san cewa tun kafin watan Ramadan take rufe karɓar ɗinkin sallah? Yarinya ce karama budurwa 'yar jami'a, kafin karamar sallah ta rufe karɓar ɗinki, ai ta kawo mata ɗinki ta ce a'a. Kuɗi take tarawa 100,000 barkatai, A ɗinkin sallah ɗaya za ta iya sayan kayayyakin aurenta da yawa. Amma kun kashe zuciyarku kuna jiran samari su baku. Samarin wannan zamanin marowata, samarin wannan zamanin su ma talauci ya ishe su, sai wanka amma ba sisi aljihu. Ko baka faɗa ba Allah zai ba da lada. Kana wani Allah ba da lada, gaskiya ne, a gwanda a gaya muku gaskiya. Wallahi duk yarinyar ta dogara da wai saurayi zai bata, wallahi a kun san me suke yi? Wallahi sai mai kuɗi ya zo neman ki, mai kuɗi, yaro mai kuɗi, matashi mai kuɗi, sai a ce to kan ka rinka bata kuɗi, kakka rinka bata kuɗi. Sai yayi ta zuwa da motoci masu tsada, amma bai zai baki kuɗin ba. Wai fa duk a matsayin gwaji. Wata ta ce malam ni kan na kasa gane wannan gwaji, shekara ɗaya shiru, shekara malam ta ce yau ya fi ya rufe shekara ta uku ko bai bani. Wani ce kin ga ki nemi canji, kin ji ƙwarai kuwa. A wani gwaji ne wani shekara 3? Yanzu akwai wata aya ko hadisi da ya ce in ka zo neman yarinya kaka bata kokobo? Akwai? Waye koya musu wannan karatun? Ina hadisin tahadu tahabu, ku rinka ba da kyauta a samu soyayya tsakanin ku? Annabi ba ya koya mana duk wanda yake son wani ya kaunace shi ya rinka ba shi kyauta. An cire yan mata ne a ciki? Ya za ka zo neman aure ba za ka yi ba za ka kyautata ba? Kai ba ana so a kyautata maka ba? Kullum za ka zo wani wai ta ce yarinya ta ce zai zo sai ya bugo, wance ina gajiya, lafiya gajiya, da Allah yau awara nake so da kwai. Saurayi ne zai zo, wai shi zai faɗi me zai. Haka za ta je ta buge-buge a siyo awara a soya, uwarta hajiya dan Allah akwai ɗan kuɗin kwai ne, a je a siyo a soya mai, izo ya zauna ya cinye ya miƙe kafa, shi kuma ya tashi bai ba da kokobo ba. Wani lokacin kuma ya zo zai dawo ya bugo waya, da Allah akwai irin taliyan nan, taliyan nan nake so soyayya da sauce. Kin ji wai sauce. Haka za ta je ta gyara masa, ce ta wahala. Wani ya zo ba ya shan zoɓo rodo sai lemon kwalba. Wata ta ce duk nan da zai zo wallahi ruwan roba nake kawo mai, duk 200, naira 200, 300, ɗari kaza da sauransu. Haka zai zo a kawo mai guda biyar shida. Wai ita wai yar birni ne, wai ta kawo wajen guda rabin katan. Idan ya sha ya sha saboda mugu ne, sai zo ya ce akwai leda bak, sai ya hada da leda sai ya zo da ya tafi da shi. Shi kuma da ya zo zai tafi ko kuma bai bayar ba. Malam ana tare da ni ko ku yi haƙuri yau na tona muku asiri ba. Wallahi abin da ake yi kenan, ku yi haƙuri, mu suna ganin laifinmu wani lokacin saboda muna faɗan daidai. Yanzu wannan daidai ne, shi wanda ya ce kakka ba wa yarinya budurwa kuɗi, to kuma me yasa bai ce ka daina cin abu in ta kawo maka ba? Wata ce ta kira ni ta ce ita fa abin nan ya dame ta gaskiya ta kasa ganewa. Ta ce uwarta fa ta gaji, ta ce kin gaya ni fa na gaji ba da kuɗi. Na ce ki mai da shi in yana zuwa kullum kullum ki mai da shi ki ce a wata sau ɗaya. Kafin nan kin yi tanadi. Idan abu ya gagara kawai in ya zo ki rinka nemo ruwan randa ki zuba masa. Ƙwarai kuwa in ya ce ina ruwa turo masa kwanan sha, ki ce gashi kai ta yi. Komi kar ki bashi tunda baya ba da komai. Namiji ba shi aka ce ya bawa mace don ya jawo hankalinta, ba ita mace ce za ta rinka bawa namiji don ta jawo hankalinsa ba, sun canja abin. To ya zaki ki magance wannan matsala? To yanzu wannan mutumin da zai zo yana neman ki yana so ya aure ki baya iya ɗauka baki, shine idan ya aure ki zai rufa miki asiri. Malam Usman kai haƙuri. Da yawa yau daga cikin mata rayuwar da suke daga cikin matsalolin shine wallahi iya kuɗin cefane ne suke rayuwa da shi. Wallahi malam ya kamata mu gyara wa'azinmu da da'awarmu wallahi. Kawai abin da ke tsakanin miji da mata kawai nawa ne kuɗin cefanen ki kaza ne, 1000 ne, ita zai ajiye miki. Wata ma cewa ta ko kula ta baya in ya tashi ya wankansa sai ya dan daga wani abu akan teburi ya ajiye sai ta zo ta ɗauka. Wani kuma a wata ne ake zama a yi lissafi, daga wannan kuɗin cefanen naira ɗaya ba zai ƙara miki ba, sai ki shekara mai gidanki bai baki ba. Amma a gabanki a ranar sallah zai zo yana raba yawon sallah sai ya raba 200,000 300, amma ke fa baki cancanta a baki yawon sallah ba. Na sha faɗa a karatu ina cewa idan ba ku sa wa matanku albashi ba bayan kuɗin cefane, kuɗin cefane wannan hidima ce ta gida ta kowa da kowa. Shin ita wannan matar kan itace ce ba ta da buƙatar kashe kuɗi? Yanzu idan 'ya'yan ƙannenki suka zo, da me za ki sallame su?
Idan maƙociyarki ta zo tana buƙatar za ta sha ruwa, da me za ki bata? Idan ƙanin mijinki da shi da matarsa suka kawo miki ziyara, ɗan lemon da zaki siyo musu da ɗan kek ɗin da zaki musu, da me zaki? Idan yaron ki ya ji ana sai da sweet Milo ya fashe miki da kuka ya ce mama sweet Milo, da me zaki bashi? Idan ɗanki ya zo ya ce mama kuɗin tara kuɗin bread, da me zaki bashi? Ga abubuwan kashe kuɗi da mata suke yi da yawa, amma maza duk sun manta, ba sa iya bawa mace taro. Ko ɗan abin ihsanin nan, wata rana in ya samu ihsani, ya je a wurin aiki ya samu alheri, an bashi 100,000 kaza, an masa ƙarin albashi, a'a a kasuwa an ci wata riba, ya ɗan wari wani abu matarsa ta aure ita ma ya ɗan mata yayyafi ta ji daɗi, ba sa yi, sai kaɗan a cikinsu. Mata Alhaji in ta ci sa'a, ribar ta shine a biya mata kuɗin umra ko aikin hajji. Guzuri kan dole a bata dan ne tsira da shi. Wata ma da aka yi ta ce ni ina sayan guzuri, ba ni kuɗi na an dawo da su gida, ba wata tsarabar da zan saya. Ko kun san mata suna rayuwa cikin baƙin talauci a cikin gidajensu a yau? To yaya za ki magance wannan takaicin? Shine ki yi ƙoƙari ki koyi sana'a, ki koya wa ƴarki sana'a. Kullum in nace sana'a, sana'ar da bata ci karo da Allah ya ce Annabi ya ce ba, sana'ar da bata ci karo da kulawa da zaman gidanki ba, sana'ar da ba za ta lalata miki alaƙarki da mai gidanki ba. Ɗinki ne za a koya wa yarinya budurwa? A'a, ƙunshi ne za ta koya, balle har ƙunshin nan yarinyar da Allah mata baiwa kai ta gidan koyan ƙunshi ta koya ta iya irin na zamanin nan. Makota duk in za a yi ƙunshi a rinka kiranta. Ta dawo daga islamiyya da zaman banza, ba gwanda ta je ta yi ƙunshi ta karɓo a kaza ba. Wata ran na zo an yi wa yara na ƙunshi a gida, za a biya kuɗi, haka za ka bin lissafi, na ce nawa? Wai duk mutum da wai dubu kaza. Na ce ƙunshin? Ƙunshin lallan? Ai al'amura sun tashi. Na ce to wannan ƙunshi ai ya kamata a koya wa yara 'yan mata su koya. Wallahi ina ɗauka bai fi 200 ba wallahi. Wallahi tallahi ashe kuɗi yake kashewa. To yanzu yarinya da ta iya wannan ƙunshin yaya? Akwai yarinya budurwa da ta iya kitso, ita kuma duk makota ita ake gayyata. Duk zama in ta kitso a bata 1 5 200, ai wannan 2000. Dan Allah bata rage wa kanta damuwa ba. In ta yi asusu za ta iya saya ko cokala ta saya ko kwanukan abincin miji ta saya kafin aure ta, bata rage ba. Ko uwarta ta rage wa larura, bata rage ba. Wata kayan yara take sayarwa, 'yan ƙananan yara, tana ɗorawa a status ɗinta. Ya halatta ki ɗora kayan talla a status ɗinki, a gani a bugo miki waya a siya, ba laifi ba ne. Ana zuwa a siya, tana zaune a gida da shagonta. Ke hajiya, akwai matar da aka gaya mini shago ta buɗe a gidanta. Na ce ashe an samu wayewa. Malam, wannan business halal business wurin kai, ina gaya muku mata. Da ki zo ki bar empty ɗaki, ya je wani abokinsa ya zugo shi ya miki kishiya, ki ce gyara min ɗakin nan, buga min kanta a ciki kaji. Haka ake yi. Shago yanzu mata suke a cikin gida, a ɓangare guda. Cokala, plate plate, plus plus, kayan abinci, kwanukan cin abinci na zamani da masu araha da robobi da waye-waye, shi ta ciccika. Duk ƙawa idan ta ce tana buƙata, daman sai ta zo ta sai ta ɗauki hoton shagon. Shagonta ne, ba fa a Kantin Kwari ko a Sabon Gari ba, a cikin gidan mijinta ta tara jarinta take yi. Da an zo shi kenan sai a ce kaza. Ta ɗauki yarinya yar bazawara tana zaune ba ta da mijin aure, ga 'yan mata nan zawarawa suna zaune ba mijin aure, ɗauke take ajiye ta. Kin ga idan lokacin girkin mijinki yayi, kin masa abincinsa, yaran ki kulawa da su islamiyya bai taɓa ba. Wannan yarinya kin ajiye ta a shagon, da an yi waya kawai ba ta waya, ɗauki kaya a yi musu oda, tura. Bazawara ce ai za ta iya fita, yar yarinya ce budurwa ba ta da aikin yi, tana miki. Wani lokacin ke ma ki zauna. Malama, business ne wanda ake ana samun kuɗi wallahi. Sai ki riƙe gidan mijinki, ki auren da yarki budurwa ko da ubanta bai ba da komai ba. Ana yi. Wata kuma shago ta buɗe a ɗakin a gidanta na aune aune, sai ta tura a makota a wani shago a kawo mata buhun wake a aji, a ce Alhaji, insha Allah bayan sati 2 zan biya ka kuɗin buhun waken ka. In ta siyo buhun waken nan 50,000 misali, Ta ce idan ta aunar da shi sai ta samu 65,000. A sati 2 ya ƙare. Ta ce malam, wani lokacin sati ɗaya buhun wake ya ƙare. Duk wacce za ta yi shinkafa da wake, masu ƙaramin ƙarfi sai a turo gwangwani ɗaya, rabin kwano, masu yin ƙosai da gaggawa ana buƙata, haka take. Tana sai da alkama, tana sai da waken suya, tana sai da dawa, tana sai da masara, tana nika garin alkama, tana nika garin ɗan wake, tana da shi, da wanda take sawa a sachets, da wanda ake aunawa kofi kofi. A cikin gidanta ba ta yi yawo ba, tana sana'a. Yanzu har yanzu mata ba za ku waye ku kuɓutar da kanku daga baƙin cikin roƙon miji ba? Kullum miji ya ta wulaƙanta ka, bani bani akan 200, in ya baki hekin tsuguna ƙasa kina godiya 200. Wata kuma kayan miya take sayarwa. Kawai sai ta sa a kawo mata kwandon tumatir, kwandon tattasai, an waye. Ba za a turo mata namiji ba, yara 'yan mata ake turowa, haram ne. Ya tafi aikin ofis ɗinsa, ba zai dawo miki ba sai ƙarfe 5. Kin gama yara abinci, ba sai ki kasuwancin ki ba. Guri guda za ki samu kina yi. Idan mai gida ya zo, rufe shagon, zo ki kula da mai gida. Me laifi a ciki? To duka wannan dabaru ne na zamani da za ku magance damuwa. Saboda gaskiyar magana shine, wallahi tallahi ba lalle maza su iya ɗaukar nauyin ku da biyan buƙatar ku ba. Duk yarinyar da ta yi aure ko bazawara da ta yi aure take tsammanin mijinta zai ɗaukan mata nauyin larurarta 100%, ta yaudari kanta. Ku bar su da biyan kuɗin makarantar 'ya'yanku, ku bar mazajenku da biyan kuɗin haya. Hajiya, ki bar shi da biyan kuɗin abinci, ki bar shi da larurorin kansa. Yaushe yake ta kanki ba take yake yi ba, kuma kun riga kun haɗu, rai ka raba takalmin kaza, ya tara miki 'ya'ya bakwai, takwas, tara. Yaya zaki ki fita ki bar gidan? Wa zai riƙe miki 'ya'yan? Yaya zaki tunanin ki inganta rayuwarki shi yafi miki. Sana'ar nan ba rubutawa aka yi daga sama aka ce dole sai wance ba. Kowa ta tashi ta miƙe ta buɗe idanta ta nemi ya za ta rayu. Jari za a baki, bismillah. Bai baki jari ba, yi dabarun da zaki, duk abin da zaki ki kare mutuncin kiki. Nana Khadija kan ba tana tare da Annabi, tana auren Annabi, tana kasuwanci ba? Tambayan ku nake, ba ai haka ba? Nana Khadija kan manzo Allah bai je mata kasuwanci ba? Matar Abdullahi dan Mas'ud ba yar kasuwa bace, har tana ba Abdullahi dan Mas'ud kasu zakka? Duk fa malaman nan suna karantawa fa hadisi. Ina ta samu kuɗin har da za ta ba mijinta zakka? Zainab binti Jahsh ba ummul masakin ake ce da ita ba? Miskinai ne fa a gidan Annabi suke taruwa, layi guda take ba su kuɗi tana raba musu. A ina ta samu kuɗin? Sadaka ake kawo mata? Nana Aisha asusu take ta tara kuɗi tana taimakon mutane. Ya kamata a fito da bayanai fa dalla dalla. Idan kiɗa ya canja, dole rawa ya canja. Akar makallahu, aure yana yawan mutuwa saboda bani bani yayi yawa, kuma namiji yau baya iya riƙe gida. Duk wanda Allah ya jarabe shi ya'ya biyar, shida, bakwai, na rantse da Allah ba lallai kai labari ba. Haka dan me yasa mutum zai kuntace tunaninsa? Babu wani dalili. Yanzu ta zoɓo kawai take sayarwa daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 3 rana. Tana da fridge ɗinta, in ba wuta tana siyo kankara. Kawai makota su yi ta aikowa ana siya, sai ta yi cinikin 20,000 kullum. Duka duka bata kashe 7,500 ba. Wata kunun zaki take mai kyau, wata alala take yi, wata yajin daddawa ta tsara take, sai take sawa a leda, take sealing, sai ta rinka kaiwa manyan shaguna a unguwa tana tallata musu. Hatta sitika ɗin nan da ake yi da sunan kamfani duk za ku iya yi. Daddawa ne, yajin kuli-kuli ne, yajin karago ne, a'a kori ne da za ku dinga kirkira, a'a magi ne naku. Hatta magi yanzu mata suna iya yin nasu magi. Da waken soya ake haɗawa da crayfish da wane ne a har haɗa da kayan ƙanshi. Ki sealing ɗinsa. Kurin fa zuwa zaki business center a buga miki sunanki da sunan kamfaninki da lambar wayarki a jikin abun kina sayarwa. Yanzu sai ka je manya-manyan shagunan nan a nan garin, sai ka ga sealing ɗin garin wake, a'a ai wannan garin daddawa, a'a garin barkono, garin kaza. Idan ka duba sai ga hajiya wance, ga lambar wayarta. An ci gaba. Yanzu a garin nan, Malam Usman, manyan mata ke zuwa suna buɗe manyan shaguna na atamfofi da lesi lesi. Shagon mace ce ƙwarai kuwa, Ta ɗauki ma'aikata, ita ce oga kwata-kwatan, tana ciki. Kuna nan kuna birni kuna rayuwar ƙauyanci. Abinda ake buƙata, ku kare mutuncin kanku da addininku. Wannan ba zan daina faɗa ba. Duk waɗanda suke hana ku ku yi wannan abun, rashin amanar ku ne take jawo muku. Amma idan mace za ta rufe kanta, ta lulluɓe kanta, ta bi ka'ida, ya yi kyau. Wani babban mai kuɗi a garin da yake gaya min shi ya auri matarsa waye ya ce, ta ce wallahi Alhaji, ni ba kuɗin ka nake buƙata ba, ni dai kawai ka gina min rayuwata, ina da sana'a. Ya ce me sana'a ki? Ta ce ni tela ce. Me kike so? Ta ce gidan nan nawa nan ɓangaren rushe min, kai min wani katon hall, ka sai min kekuna, ka sa mun sola, ka ɗan ban jari kaɗan, ban buƙatar kuɗinka, ni kuma zan ɗauki ma'aikata. Ta nemi telolinta mata ta zuba su, kamar yadda za ki je aikin gwamnati a wata a biya ki, haka telolinta suke wanka su fito su zo su zauna akan kekuna. Duk iya adadin atamfan da kika ɗauka ana rubutawa, a wata sai ki ga kin samu wajen 100,000. Duk yara 'yan mata ɗin nan da ba su da sana'a sai suka koyi ɗinki. Ta ce gidanta kamfani, tana da pejinta na WhatsApp da Telegram da Instagram, ba ta sa hotonta, sai ta rinka tallatawa ɗinki style kaza. Wallahi ta ce daga Abuja sai a ce a ba da set kaza, daga Lagos sai a ce a ba da set kaza, daga kaza a ba da set kaza. Ya ce haka take packaging a kwali-kwali, kamfanin kuma yana cikin gida. Da wannan ne fa ƙasar China fa tafi ƙarfinmu. Ɗan Najeriya zai buga jirgi ya je China ya yi kwantina guda ya sayo kaya. Kun san kayan waye? Kayan mace ce a cikin gida take da ƙananan yara wallahi. Da haka wannan mata ya ce ya yi mamaki business ɗinta yadda yake tafiya. Kawai sai dai ta waya kawai ta samu sakatariya, saboda gudun ma fitina kar a ce tana magana da maza. Da an ɗauka ana buƙatar odar kaya kaza, shikenan sai a mata. Sai ta ce a bani sati ɗaya za a haɗa. Idan an yi anko za a yi biki, a bada awo kawai za ta ɗinka. Wani lesi, duk wani sabon ɗinki na intanet sai ta ɗauko ta ɗora shi, sai ta ce za a yi. Ana samun kuɗi. Wannan babin sana'a kenan. Daga cikin masifun da suke damun ku yau shine wato masifar waya. Masifar waya ɓangare biyu. Zan yi su a gurguje saboda a lokaci ya kusa. Tambayoyi. Waya. Na gama wancan babin, kuna fahimta na kuwa? To sai masifar waya. Masifar waya shine yau Allah ya jarrabi mazaje, wayoyinsu su ne matansu. Galiban maza yau in sun koma gida, kowa yana kan chatting ne, waya sai yake dubawa, ba matarsa yake dubawa. Ba ruwansa da kwalliyanki, ba ruwansa da adanki, ba ruwansa da atamfarki, ba ruwansa da lallenki, ba ruwansa da komai naki. Kuma abun bakin ciki, ba mamaki kiga ya buɗe wayan yana kallon wasu matan da ba su kai ki ba. Ya za a yi da wannan bala'i? Maza yau sun daina kallon kwalliyan matansu. Duk abin da mace za ta yi na cin ado da kwalliya da gyara jikinta na sauke hakki, ko kallon ta ba za a yi ba. Baki isa ma ki adon ya ce Allah ya sa albarka ba. Wata ta ce min, malam na daina. Me kika daina? Ta ce na daina wani kwalliya da ado, yaushe zan asarar sabulu da wani turare a banza. Me ya faru? Ta ce to ko kallo waya yi, wayar sai yake kalla, yana gyangyaɗi hiri a ɗauke wayar a sa masa caji. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai kaɗan daga cikin waɗanda Allah ya kuɓutar. Wannan ciwon maza ya kamata a yi wa'azi a masallatai da hudubobin juma'a da malamai da makarantu da majalisai na ilimi. Wasu ma za ku ga suna da addini amma suna cikin wannan fitinar. Da haka lallai ne a kula da hakkin iyali, a kula da hakkin mata. Ka yi ni matarka baka tare da ita kuma ka dawo gida ya zama da wayarka za ka ƙarisa. Baka da lokacin da za ka zauna da 'ya'yanka. Wallahi a cikin maza yau akwai wanda ya zauna da 'ya'yansa ya hira da su, ya ji karatunsu ko wani abu, ko ya zauna ya ci abinci tare da su ko wani abu, wallahi baya yi. Da haka 'ya'yansa da shi da su katangar ƙarfe.
Matarsa shi ita ma haka, bai da lokacinta. Da yawa maza yanzu sun daina zama su yi zaman hira da iyalansu, ba a yi. Ɗan weekend ɗin nan da ake bayarwa a zauna a gida, an daina zama a gida, fita mutane suke kawai. Kaɗan ne za ka kira mutum a waya ka ji wai yana gida. A'a, wani ba haka zai zauna a ƙofar gida ba kowa, shi kaɗai dan bala'i. Ya zauna da iyalinsa bai zai zauna da ita ba. Idan kuma dare ya dawo kan wayarsa. Wa inna li nafsika alayka haqqan. Manzo Allah ya faɗi hakkoki da ke kan mutane. Matarka tana da hakki a kanka, ‘ya'yanka suna da hakki a kanka, maƙotanka suna da hakki a kanka, bayinka suna da hakki a kanka, yaran gidanka suna da hakki a kanka. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqa, kowane mai hakki ka bashi hakkinsa. Da haka zalunci ne wannan abin da maza suke yi na rashin kulawa da 'ya'yansu, na rashin bawa 'ya'yansu lokaci, na rashin hira da 'ya'yansu, na rashin tattaunawa da 'ya'yansu, na rashin ba da dama wa iyalansu, matansu su keɓanta su ji meye larurar gida, meye matsalar gida. Abu na huɗu ko abu na shida kai, rashin kulawa. Yau mata suna kuka da rashin kulawa, maza ba sa kulawa da su. Me ake nufi da kulawa? Ba wai kai ta bata kuɗi ba, a kama san akwai mace a gidan, ka rinka ma sauraron ta. Wallahi akwai mazan da ko sauraron ki ba zai yi ba. In kin gaya miki magana, bala'i zai miki, faɗa zai miki kawai. Ba kulawa, ba a damu da kai ba, ba a san kana gida ba. Ta ce wallahi malam na yi ciwo, ba ni da lafiya. Ya ce ki kira ƙannenki su kai ki asibiti. Ta ce ƙannena da ‘yan uwana ke kai ni asibiti, duk dangina sun zo sun gaishe ni, amma shi fa bai zo ba, yana kasuwa. Kawai ya turo ya ce duk abin da ake da buƙata na kuɗi a yi magana, kuɗi dai zai bayar, amma wallahi bai zai zo ba. Ba kulawa. Yanzu me ya amfanin kuɗin da zai baki amma bai damu da rayuwarki ba? So yake ki mutu a gama, kafin a gama ta kaba ma ya ƙara wata. Wata ta ce wallahi da ciwon ya kama ni malam, ATM ya ɗauko, sai ya je min ATM ya ce gashi nan, duk abin da kuke buƙata na kuɗi a cire. Ta ce sai dai a yi ta ciran kuɗi kawai. Ta ce amma ya ce a rubuta masa komai, sai an bashi receipt, amma wallahi bai zo ba. Malam, akwai rashin kulawa, rashin damuwa. Mace takan kashe aurenta saboda mijinta bai damu da ita ba, baya hira da ita. In ciwo ya dame ta ba za ta iya mai magana ba, idan tana da matsala ba zai iya sauraron ta ba, bata isa ta je tirakarsa ta tsuguna ta gaya masa mai damuwarta ba. Wanda wannan malamai, malam ku ne limamai, kuna ta huɗu ba, ya kamata ku yi adalci, ku ringa gaya musu. Dan addinin addini ne na adalci. Manzo Allah yana zama a gidansa ya ci abinci da matansa, ya hira da matansa, har guje-guje yana yi da Nana Aisha, har bacci yana kwanciya a cinyar matarsa yayi na rana. An canja abubuwa. To wannan matsalar rashin kulawa na ko in kula, adamul mubala, masifa ce yau da take damun mata. Amma meye maganin? A yi wa maza wa'azi su ji tsoron Allah. Idan ka tuna matarka ce, ka tuna to yarka da zaka aure gobe ba. Wallahi akwai matan da suka kira ni, su uku suka kira ni suka ce malam mun saka a hands free, ga mu nan muna kiran ka malam, mu fa mai gidanmu bai taba mana dariya a gidan nan ba. Nace hajiya me kika ce? Kika ce wallahi, waccan ma ta ce wallahi, ta ce baya dariya a nan gidan. Mun yi magana, ya ce ya zai zo ɗauki reni, mace ta rena shi. Ya ce ta ce tsakaninmu da shi dukan yara sai zagin mu mu kanmu. Ta ce malam ba za mu ɓoye maka ba, tsoronsa muke ji kamar mala'ikan mutuwa. Ta ce wallahi idan ya shigo gida kowa sai ta koma ɓangarenta. ‘Ya'ya ba rahama ba jin kai. Shi bai zai fita masallaci da yara ba, shi bai zai je unguwa da yara ba, shi ba shi kaɗai yake. In zai buƙace ki sai dai danna ƙararrawa kyar, kuma in baki zo da gudu ba ya zazzage ki. Ta ce haka muke rayuwa. Ta ce dama haka annabi ya ce. Na ce a annabi ba haka ya faɗa ba. Irin wannan rayuwa ta ƙazanta, rayuwa ta sifar ƴan wuta, bai kamata mutum ya rinƙa yin ta a gidansa ba gaskiya. Rashin tausayi da rashin jin ƙai da rashin kulawa. Sannan ku kuma daga cikin abubuwan da suke damun ku akwai zazzafan kishi. Zazzafan kishi ba isa a raba mace da kishi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata kuma an yi kishi a gidansa. Daga cikin masu kishi a gidan annabi akwai Aisha, number one ɗin tasa.
An tambayi Annabi, wa ka fi so a duniya? Ce Aisha. A cikin maza fa? Ya ce babanta. Hadisin Abdullahi dan Amr, hadisin Bukhari. Amma Aisha take cewa ana aghyarun nisa, ni na fi kowa cikin mata kishi. Ba za mu iya raba ku da kishi ba, amma ku yi kishi na hankali, ku yi kishi na tunani, ku rabu da kishin kashe ɗan kishiya, ku rabu da kishin zuba wa ɗan kishiya shinkafar bera.